'Yan uwa, barkamu da haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, kuma a wannan rana mai albarka, ranar Asabar, wadda a cikinta muke gabatar da karatun fiƙihu na Malikiya, wata a cikin littafin Askari. Yau muna Asabar ta 27 ga watan Rajab. To ni nau da bakwai ya ce. Eh, ni nau da bakwai da ya ce. Da bakwai yake ko? To ba damuwa da yanzu dai da bakwai dai. Ta shekarar hijira 1444, wanda ya daidai da 18 ga watan biyu na shekara ta 2023. Allah ya haɗa mu domin sauraron nasiha ala ta'alimi dinihi. Yau za mu tashi sabon babi, babin sujudu sahawi, babi mai bayani akan sajjada ta mantuwa, sujudan mantuwa. Ita ce ake cewa sujuda ta rau kanuwa, wato ɗaukar hankali, sujuda ta ɗaukar hankali. Kana sallah hankalinka ya ɗau, ko ka yi da yawa ko ka yi kaɗan, ko ka sare inda ba a sarewa, ko ka rage inda ba a ragewa, ko ka ƙara inda ba a ƙarewa. Hankali yana ɗaukuwa ko yaya. To akwai gyaran da ake yi, sallah ba ta ɓaci ba, gyara dai za a yi, amma akwai abin da in shi ne ya faru sallah ta ɓaci. Akwai kuma abin da in ya faru gyara ake yi, sallah ba ta ɓaci ba. Akwai kuma abin da yake in ya faru kuma ba a gyara kuma sallah ba ta ɓaci ba, ko sujjada ma ba a yi, kamar abin da yake mustahabbi ne, fadila ne, da shi wannan bai da wata damuwa a kai. Wa kame da kuma hukunce-hukuncen sujjada ɗin shine za mu karatu a cikin wannan fiƙihu. Sannan kamin mu shiga wannan babi, yana da fiƙihu da fatawoyi da yawa a cikinsa. Mun gane, akwai dama mun san mazhabin Malikiya ta ginu ne akan me? Amalu ahlul Madina da kuma bina al-furu alal usul da kuma sauransu dai ko. To akwai fatawoyi a ƙasa a cikin wannan babin, kamar yadda muka saba a babin tsarki, akwai wasu da sallah, wasu bayanai da aka kawo muka ce wannan ijtihadi ne kawai na malamai, ba wai na siya akwai a kansa ba. To haka ko wannan babi na sujjada akwai ijtihadodi da yawa a ciki wanda yake ba wai na siya akwai ba, just fatawa ce. Kuma fatawa zaka samu ko a cikin mazhaban Malikiya wasu malamanta sun saba ma wasu malaman a ciki, kama a shanin sujjada. Irin wannan tana faruwa a sujjada, zaka ji mutane suna kawo wani shi fiƙo ɗaya ya karanta fa, bai san akwai wani hukunci ba sai ɗaya wanda ya karanta a cikin littafin Malikiya. To da yayi Malikiyar da zurfi, ko a Malikiyar zai kai ga wani littafi sai ga an saba ma wannan maganar a cikin nafsul mazhab, mazhaba guda ɗaya. Mun gane, saboda can a baya na yi wasu bayanai kan wasu ruwa da aka ce za a yi alwala da su, sai ce a zubar da su kawai a samu wasu, ya fi duk wannan kawai fatawa ce. Sai wani ya ce wai na ɓata nassin shari'a, na ɓata shari'a. To shi bai san ma mi a shari'a ba, bai san nassin shari'a ba. So debating ne suka yi, wannan ya ce ka yi kaza, wannan ya ce a zubar da ruwan kawai a je Allah a samu wasu, ai Allah kawai ka tuna ko. To shi ne wai na ɓata shari'a, na wa shari'a karama. Eh, wai na shari'a. To ko a wannan babu zan wa fiqihu irin wancan abin da ne da akwai wasu baya, just ra'ayoyi ne na malamai, ba wai nasiya akwai ba irin su. Shine amfanin karatun na fiqihu din, don mu bambanta wajen masu bauta Allah da fiqihu da irin wannan fiqihun wanda yake just ra'ayi ne, da wanda suke bauta Allah da fiqihu amma wanda ya kamata ya dace, irin wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ke cewa me? Man yuridillahu bihi khairan yufa. Akwai muqallid, akwai mai iya ƙoƙari ya gano abu, akwai wanda kuma taqlidi yake yi. At-taqlidi shine ahzu qawlil ghayr min ghairi ma'rifati dalili, ka karɓi magana wani baka san ina ya dogara ba, shi ake kira da taqlidi. To gaskiya ne, mu a yammacin Afirka, wa muqallidihim ila yawmiddin, ko shi kana ji ana nanatawa. To haka muke, muqallidihim ila yawmiddin. Ta ba dole kuma a yi refreshing a wasu abubuwa da aka san ga yadda suke. Yadda za ka ga cewa wanda suka yi nisa a fiqihun ma, irin huɗubar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi, innal hamdalillah, ko ita ba su yi. Sai dai su ce wa afdalus salatu wat taslimi ala menene wa a'immatul arba'atul mujtahidin wa muqallidin ila yawmiddin. Irin wannan huɗuba ma ta sunna sai ga ji ta da yawa a bakin su. To wannan dai ba wani abu ne, amma yana da kyau su yi haka dai. Faslun sujudu sahaw. Wannan fasali yana bayani akan sujjada ta sahau. Sahau mun ji shine ɗaukar hankali. Mun gane ɗaukar hankali, kuma malamai sun ce a ammu minan nisyan, wannan ya fi faɗi shi sahau akan mantuwa. Yujzi'u an tarki sunan wa huwa liziyada ba'da salam. Malam ya ce wato sujudu sahau yujzi an tarki sunan, wato yana isa idan mutum ya bar wasu sunnoni. Sunnonin an yi musu haddi da kada su wuce guda uku. In ya bi sunnoni at least uku, ɗaya, biyu zuwa uku, to sujjadar sahau tana isa idan ya bar su. To amma misali malam bai ce wa sujudu sahau sunna ba, sai ya ce yuzji an tarka sunan kawai, bai faɗi hukuncin menene hukuncin sujudu sahau, malam bai faɗi ba. Saboda mi? A masaba akwai saɓani. Wasu sun ce wajibi ne, ita sujudu sahau wajibi ce a masabar Malikiya. Wasu kuma suka ce sunna ce. Ka gane, sun ce wajibi wufaqan li Abi Hanifa, sunna wufaqan li Shafi'i. Wasu kuma suka ce mandubiya ce. Da saboda haka, amma mashhur, shahararren magana, sunna ce ita sujudar sahau a cikin sallah, sunna ce idan ka bar wasu sunnoni, banda inda aka bar wajibi. Shi wannan wajibi zuwa ake yi da shi, shi ba sujjada ake masa ba. Mun gane bambanci ko? An tarke sunan wa huwa liziyada ba'da salam. Idan mutum yayi ƙari cikin sallah, to abin da zai yi, zai yi sujjada ba'da salam, sujjada ba'diya kenan. Kuma wannan sanannen abu ne wajen common man a ƙasar Hausa. Zaka ji mutane suna cewa in ka yi ƙari ka yi ba'adiya, in ka yi ragi ka yi ƙabliya. Common knowledge ne wannan, kowa kusan ya san haka. To shine wannan. Walin naqsi, idan ka yi rage shi kuma, a ijtima'ihima qabla, idan ka yi rage ko kuma ka yi rage ka yi ƙari, shine ijtima'uhuma, ijtima'ul naqsi wa ziyada. To me za ka yi? Sai ka yi ƙabliya. Ita ƙabliya ita take da babban rabo. Sujjada kuskure biyu in ka yi ƙabliya guda ya isa. Mun gane? Ita take da babban rabo. Ƙabliya tana iya ɗauke maka ƙari da rage wanda ka yi cikin sallah, kawai sai ka yi ƙabliya ya isa. Wa man zada wa naqasa sajada qabla salam, shine a cikin littattafan farko kamar irin su Lahalari da sauransu. To in ka yi ƙari ka yi rage ka ƙare, to abin da za ka yi mine ne? Sujjada ƙabliya shi za ka yi. Mun gane? Mun gane wannan hukuncin guda biyu ko? Mun san hukuncin sujudu sahau, sannan mun san ya ake yin ba'diya, ya ake yin ƙabliya, mun san ya ake a ƙabliya da ba'diya, me za a yi, su ne ƙari da rage shine ƙabliya. Wala ya takarrar, amma shi wasu sujjada ba ya kararruwa, ba maimaituwa, ba a repeating nashi. Ko da mutum ya yi kure, ya yi kure, in ya yi sujjada nan so ɗaya, ba za a maimaita wata sujjada ba. Sujjada guda ɗaya ta isa, ba za a ba maimaici a kanta. Mun gane hukuncin da ko? Sujjada guda ake yi, ba a maimaitawa. Duk shirme mutum ku ka yi kure kuma ka koma kure, ka koma kure, sujjada nawa za ka yi? Yana iya yin haka nan, yana iya idan akwai wani hukunci da suka kawo baya.
Idan ka yi sujjada ba'diya sai ka sake kuskure. A can ƙarshe dai akwai wani hukunci da suka kawo ƙarshen babu ne, suka ce kuma yana iya yi wata sujjada a kai bayan ya yi wannan kuskure ɗin. Wa yuhrim lillataini ba'da salam, mutum zai yi harrama ga sujjada biyu wadda ake ba'da salam, wato ita sujuda ba'diya, ma'ana ane mata harrama, Allahu akbar, za ka yi mata harrama, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisul Zulyadain haka yi Allahu akbar yayi kabbara. Hadisan guda uku ne. Akwai hadisin Muhammad bin Sirin an Abi Huraira, a kasaratu salat am nasita ya Rasulullah, a kusratu salat am nasita ya Rasulullah. Kuma akwai hadisin Alkama an Ibn Mas'ud. Sannan akwai hadisin Abul Muhallab an Imran bin Hussein. To waɗannan hadisan duk su ne aka wa fiqihun da yake cikin wannan abun wanda muke karatu yanzu, amma ba su kawo shi nan ba. Kuma a babban sharhin shi wannan littafin, domin yana da sharhi, shine Ashalul Madarik, kuma ba su kawo waɗannan ba, amma dai su ne alaƙa da cewa su bina alfuru alal usul suke yi. Wannan shine usul, asalin sujjada da Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi, su ne waɗannan ababe ɗin. Mun gane? Amma ba za ka ga wannan ba, amma dai shine asalin da shi suke amfani. To ya ce su wannan zai yi musu harrama, wai tashahhad wa yusallim, ita ba'diya kenan. Zai Allahu akbar sai ya duka, in ya gama kuma zai tahiya, in yayi tahiya sannan ya ce assalamu alaikum, sai ya sallama. Wannan shine mafi yawan mutane suke tambaya a kai, shi in an yi sujjada ana tahiya ko ba a tafiya? Mutane suna yawan yawan tambayar wannan. To abin da yasa malamanmu ba su karatun fiqh fi sabilillah, ɗayan ɓangaren, misali yan Jos sun fi karatun fiqh, so ba su da ma matsala da harkar fiqh, su ba su ma da matsala da harkar fiqh. Malaman suna karatun fiqh sosai, amma haka mun malaman ba su karatun fiqh a wannan, ba su karatun fiqh kwata-kwata, sun aje shi dai. Abinda za ka mutum kawai sai ce ma aya ko hadisi. Eh, kawai aya ko hadisi, shi ba ruwa ne da fiqh, a bashi aya ko hadisi. Dan wa ai fiqhun aya ne kuma fiqhun hadisi ne ai. Sai yasa yanzu muka baka wannan ta'asil, muka shiga yadda suke bina al-furu alal usul. Ai Qur'ani ne kuma hadisi ne, amma in ta yi zafi kuma akwai inda ra'ayi ne, da sai yasa muke bayyana a irin waɗannan wurare. Mun gane? To karatun ne ba mu yi, sai yasa ba mu gane irin waɗanda ana ta tambaya, ana sujjada ba a sujjada, ana tahiya ba a tahiya. To ana yi a mazhabin Malikiya, ana yi in dai ƙabliya ce, in ka gama za ka karanta, in ba'diya ce za ka karanta tahiya, sannan ka ce assalamu alaikum. Babu salatin Annabi, shi ba a karanta shi, sun faɗi sun ce ba za a yi shi ba, tahiya dai kawai, saboda ita sallama ba a yin ta sai bayan tahiya. Ka gane? Shi yasa dole a yi tahiya ga sujjada, shine illa ɗin. Ba yadda za a sallama sallah ba a yi tahiya ba. To sai yasa sallama za ka yi, sai ka yi tahiya. Amma ita ƙabliya kaga ka yi direct cikin tahiya kake, ka ce assalamu alaikum sai ka duka. To me za ka yi? Assalamu alaikum, sai ka sallama sallah. Duk da yake ita ma akwai saɓani a kanta, amma ita ba'diya ba saɓani, za ka duka, za ka yi tahiya, sannan ka ce assalamu alaikum. Mun gane hukuncin ko? Kan mu ji ana tambaye shi kuma wani lokaci. Wa man saha anhuma fa'alahuma mata ma zakar, wanda ya mantuwa daga gare su, su ba'diyan nan guda biyu, to yayi su lokacin da ya tuna. Kamunci ba'diya ta kama ka, to sai ka yi ta. A ƙananan littattafai ana cewa lo ba'da sana ko baya ko bayan shekara ɗaya ne. To kaga irin wannan fatawoyi bayan shekara ɗaya. Anyway, to shine wannan dai, mun gane. To in mutum ya tuna nan kusa sai ya yi su.
Sai ya yi su. Amma abin da ake ne da kusa, kana zaune yanzu amma yi sallar magariba ko an gama sallar magariba, kawai sai ka tuna ai ƙauliya ta kama ni ɗazu ko ba'adiya ta kama ni, to sai ka yi ta yanzu kana nan cikin masallaci kamin ka fita. In kuma ka hita, sai ka dawo ka duka ka yi ta. In alwala ta kare, duk akwai wannan hukunci ne. In alwala ta kare, kaga shikenan, ba sai ka yi ta ba saboda alwala, saboda sun kawo wannan hukunci in abin ya tsawaita ko alwala ta kare yana ciki. Ka gane? Wasu suka ce ba sai ka yi ta ba, shikenan. Wasu suka ce ka yi alwala ka yi ta. To amma duk wannan hadisan da na gaya muku guda uku, hadisin Muhammad bin Sirin an Abi Huraira, Alqama an Ibn Mas'ud, sai a Abul Muhallif an Imran ibn Hussein. To wannan na Imran ibn Hussein shi ya zo da irin wannan bayani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya raka uku ya sallama ya manta. Har ya shiga gida ya cika ɗakinsa, sai aka gaya mishi. To shine suka cewa ko da abun yayi tsawo dai haka. Kaga tsawo, annabi har ya shiga gida, har ya buɗe ɗakinsa ya zauna. Da aka faɗa mai sai ya fito a fusace, kuma sai ya yi. Da ya raka'a kuma sai ya cika ya yi sujjada a kanta. To kaga shine tsawon da ake kwatantawa. To akan wannan tsawon sai malaman Malikiya wasu sai suka ko ya kai shekara guda za a yi, tunda annabi ya kai gida har ya ce ya shiga ɗaki kuma ya dawo yi, to ko ya kai shekara ɗaya za a yi. Mun gane inda fikihun yake fitowa ko? To wani zai cewa ina aya ko hadisi? Aya hadisi ne malam, fikihun ne aka yi. Hadisin karanta abba a yi. Eh, sai yasa amma akwai shi kuma hadisi ne ingantacce, yana nan cikin Muslim. Ingantaccen hadisi ne. To wannan shine. Da saboda haka zai yi su gurgudun tsawon abin na fita masallaci, kamar yadda annabi ya fita ya je gida ya zauna duka, shi ma sai ya dawo sai ya yi su zai yi. Wa hal yatashahhadu lillataini qablahu qawlani. To mun ce ta ana tahiya gami ba da salami ko ba'diya. To yanzu qabla salami, wannan sujjada guda biyu da ake qabla salam, to ita ma ana yi mata tahiya ko ba a yi mata tahiya? Qawlani, an yi magana guda biyu. Wasu sun ce ana yi mata tahiya, wasu kuma sun ce ba a yi mata tahiya, kawai ka ce assalamu alaikum, shikenan. Mun gane? Ita wannan tana da saɓani, amma ita waccan ba ta da saɓani. Sau da haka wanda ya tafiya akwai fatawa a yi tafiya, wanda bai yi ba kuma akwai fatawa ba a yi. Mun gane ko? Wannan shi ne. Fa in sa anhuma, in mutum ya yi mantuwa daga gare su, fa'alahuma ba'ada, kamar ƙabliya yanzu guda biyu sai mutum ya yi mantuwa soko, me zai yi? Fa'alahuma ba'ada, wato yayi su bayan ba'da salam kenan. Wato akwai niyaba, ita sallar ba'adiyya, ka gane, tana zama na'iba ga sallar ƙabliya, tana ɗaukar hukuncin ta mana, ta nubu anha, ka gane? Sau da haka in ka ƙabliya ka yi misin na ƙabliya, sai ka yi ba'adiyya. Ba'adiyya tana iya zama haka, akwai niyaba tsakaninsu. Sau da haka in mutum ya manta ƙabliya bai yi, sai tuna daga bisani, to sai yi ba'adiyya, ta ɗauke mata. Akwai dama, akwai shifting tsakaninsu, akwai niyaba tsakaninsu, wani yana na'ibanci wani, yana gurbin, yana bin gurbin wani. Fa in tala faslu, to idan wannan tsawon tsakaninka da sallah da zuwa yanzu yayi yawa, rabuwarka da sallah zuwa yanzu, bambancin sallah da yanzu da kake ka tuna abun ma yayi ɗuli sosai. Awun taqabat taharatu, kai ka ji tambayar da kake, ko alwalashi sai ta kare, to ga hukunci guda biyu wanda muka faɗi yanzu. Faƙila tabtul wa ƙila la. Wasu malamai sun ce ta ɓaci, wasu suka ce a'a, ba ta ɓaci ba.
In ba ta ɓaci ba za ka iya yin ta. Shikenan, in ta ɓaci shikenan, ba sai ka yi ta ba. Shikenan. Shikenan, wannan ya wuce. Wasu malamai a cikin shari'a suka ce just ya astaghfirullah, ya ce astaghfirullah, astaghfirullah, ya yi istighfari kawai ya isa. Shikenan ya isa. Illa an yatruka fi'lan kal julusil awwal, sai fa idan mutum ya bar wani aiki kamar zaman farko, zaman tahiyar farko. Saboda zaman tahiyar farko an ce yana tare da sunnoni guda uku, ko ba haka ba? Ita zaman kanta sunna ce ko? Ita karanta tahiya kanta shi kanshi sunna ce ko? Sannan kuma yin ta asirce da lafazin da ake yin ta. To kaga saboda haka suka ce to sunnonin sun yawa, sai yasa suka ce sai in ya bar fi'ili. To wannan in ya bar fi'ili irin wannan kaljulusi kamar zama al'awwal na farko, wa yarji'u tarikuhu, shi kan wanda ya bar shi sai ya dawo, sai ya dawo. Malan yastaqil an al-ard, matsawar dai bai babbaka ya bar ƙasa dudduka dudduka ba, ya babbaka ya bar ƙasa da hannuwansa da ƙafafunsa duka. In ya bari da hannunsa da ƙafafunsa, kaga hukuncinsa yanzu hukuncin wanda ya tashi yake, saboda haka ya tashi, saboda haka hukuncin tasashe yake, ya tashi yanzu. Fa in ada, wasu malamai suka ce to bayan ya tashi nan in ya rabu da ya zama mustaqilli anil ard, yanzu ba shi hukuncin tsayi a hukuncinsa, ba hukuncin zama ba ko tasowa. Batalat fil asah, to sallar shi ta ɓaci al asah, fil asah, ga magana mafi zama sahihiya, an ce sallar shi ta ɓaci. Amma wasu maganguna sun ce sallar shi bata ɓaci ba, sallar shi lafiya lau take, ba abin da ya ɓata sallar shi. Mun gane, ba abin da ya ɓata sallar shi, sallar shi lafiya lau take, sallar shi bata ɓaci ba. Illa an yarji sahiyan aw jahilan, wai suka ce inda sallar shi ba ta ɓaci sai in ya dawo kawai ashe shi ya manta da hukuncin dawowa, bai san menene ba, ko kuma shi jahili ne kwata-kwata bai san me ake yi a irin wannan ba saboda jahili. To in wannan ne suna ganin akwai uzuri gare shi irin wannan yanayi ne, amma in ba shi ba to ta sallar shi dai ta ɓaci. Amma magana mafi inganci a maganar wasu malamai sallar shi bata ɓaci ba, sallar shi daidai take, ba abin da ya ɓata sallar shi. Misali kamar magana Ibn Majishun, Abdulmalik bin Majishun bin Abdulaziz, shi a fatawar shi sallah bata ɓaci ba, kuma yana cikin me? Yana cikin malamin malikiya na farko, domin shi faƙihi ne kuma malamin hadisi ne. Yana cikin malamai na farko, almajiran Maliki na farko, kuma yana cikin mafi fiƙihu a masabin malikiya. Kuma shi ya rasu tun kusan fa ƙarni na biyu, shekara 214, hijira na da shekara 214 shi Ibn Majishun ya rasu. Ammal arkan, to mu dai ko mu tsaya nan dai, ko mu dai dai. Ammal arkan fala yujzi'u illa al-ityan biha. To wannan ɓangare yana magana akan hukuncin wanda ya bar wani rukuni shi ko cikin rukunin sallah. Wannan da muka karanta duk wanda ya bar sunnoni ne, shi zai yi gyaran sallah saboda ya bar wata sunna daga cikin sunnoni, ko ƙauliya ko fi'iliya. Mun gane? Dama yanzu wanda ya bar rukuni daga cikin arkanus salat, fala yujzi'u, menene hukuncin sa? Shi ba abin da zai isa, abin da a hukuncin sa wajibi ne ya mayar da abin, shine hukunci.
Fala yujzu illa al-ityan biha, ba abin da zai isa sai zuwa da wannan abin da ya bari. Malan yafut mahallu talafi, matsawar dai inda zai yi gyaran bai kubuce ba, inda zai sa abun da wannan rukunin, misali wannan rukunin da ya lalace, inda zai gyara shi, matsawar bai kubuce masa ba, to zai gyara wannan rukuni. In ya zo da shi, shi kenan sai ya sujjada da zai yi. Kowane rukuni ne daga cikin rukunin sallah. Fa in fata, in ko ya kasance, kasan ya ce malam ya fit mahallu talafi, in ko ya yadda zai riski abun ya riga ya kubuce, an yi missing, no way out, to shi na malam ya ce batalat raka'a, to wannan raka'a ta ɓaci, ba abin da zai yi sai ya zo da wata sabuwar raka'a. Wannan raka'a kawai ta ɓaci, in ba yadda zai yi ya dawo da ita ko ya riske ta, da ita raka'a ta ɓaci, zai jefar da ita ya kawo wata kawai.
Wanda ta so ruku'i kenan to sai sujada.
To misali, kaga wannan shine kyakkyawan misali, wanda bai yi sujjada ba,
Ta so ruku'i bai sujada ba kiran bai sujada.
Ya taso da ruku, ya yi ruku, maimakon ya yi sujjada sai bai samu ba, sai ya manta kawai, sai ya tashi, ya baro sujjada guda biyu, kuma kaga wajibai ne daga cikin wajiban sallah. Wa man zakara fi akhir salatihi sajda, wanda ya tuna wata sujjada a cikin ƙarshen sallar shi, lam ya'lam mahallaha, kuma bai san a wani ɓangaren take ba, sajada, to yayi sujjada. Wa ya tabin raka'a bi raka'a, ya zo da wata raka'a. Kamanta lalle akwai wata sujada da kai missing a cikin sallah, amma a ina ne kai missing, ina kai missing baka sani ba. To wannan sujada sai ka ce Allahu akbar, kai wannan sujada ne. Sannan ka canza wata raka'a, kai wata raka'a bisa gare ta. In Ibn al-Qasim, wannan fatawa ce ta Malam Ibn al-Qasim, shi ya ce kayi sujjada kuma kayi raka'a. Mun gane ko? Wa qala Ashhab, shi ko Malam Ashhab ya ce bi raka'a faqat, a'a, ka bar wannan sujjada, ka dai taho da raka'a kawai ya isa. Haka Malam Ashhab ya ce. Mun gane ko? Kaga mazhaba guda ce. Wannan ya ce ka yi sujjada da kan manta sannan ka sake wata raka'a. Wannan ya ce a'a, ka dai raka'a kawai ya isa, babu maganar sujjada wannan, tunda ka yi raka'a, ai raka'a tana da sujjada ko? Ta yi sujjadin wannan raka'a ya ɗauki na wancan, shikenan ya isa. Wa fi kauniha min al-akhir yasjudu la ghayr, wa fi kauniha min al-akhira yasjudu la ghayr. To amma in kasancewa wannan raka'a din raka'a ce ta ƙarshe, da abin da zai yi kawai zai yi sujjada, ba abin da zai yi kawai sai sujjada kawai. In yayi sujjada ta ishe shi kawai, ta isa a rakar ƙarshe kawai shi zai, in yayi wannan kawai ya isa.
Ana na fara tahiyya sai na tuna kamar sujada ɗaya ne.
Eh.
Sujada ɗaya ne kuma na
Ka fara tahiya, ka karanta tahiyya tullah, sai ka ga
Kuma tahiyyar ƙarshe ta sallama.
To sai ka sake duka.
Ka manta da tahiyyar.
Ka manta da tahiyya sai ka sake duka, tunda ba nesa kake ba, ka yayi a ciki kai kana ɗagowa kana cewa tahiyatu lillah, sai ka ah, ai sujjada ne, sai ka koma Allahu akbar. In ka gama sai ka yi gyaran sallah. Wannan ma bai da gyara in dai kalma guda ne ka faɗi, dan abu wanda yake khafif ne, mai sauƙi, shi ba sujjada da za a yi mishi. Wa man jahila kam sallah bana alal aqal, shi ko mutum da yayi sallah sai rasa sanin shi sallah ga guda nawa yayi, bai sani ba, bana alal aqal, sai ya gini akan aqal. Misali, in huɗu ne sai ya ce uku ne, in uku ne sai ya ce biyu ne, in biyu ne sai ya ce ɗaya. Bana alal aqal dai, ko ya sai ya dawo ƙasa, ya dawo ƙasa ƙasa ga wannan, yanzu ya yi amfani da aqal ƙarama, lamba ƙarama maimakon babba. Fahimta raka al-fatiha min raka'atin ajza'ahu sujudun alal ashhar. Mala ya ce ga wani hukunci, mutumin da ya bar raka'a guda a cikin sallah, shi in yayi sujjada ta yi ko bata yi ba?
Malam ya ce alal ashar, in yayi sujada ta raukanwa ta isa, raka ya bari, oh, Fatiha ya bari, Fatiha ya bari, in yayi sujada ta isa. Amma daga wata raka'a daga cikin raka'o'in sallah ta isa. Alal ashar, ga magana mafi shahara. Ta ma fito yadda muke sai mu ce me ya taho da raka'at, tunda babu Fatiha babu raka'a, tunda bai karanta da Ummul Fatiha, Ummul Qur'ani ba. To shine abin da ya kawo haka malamai suke saɓani shi wai karanta Fatiha wajibi ne, amma a cikin dukkan raka'o'i ko ba dukkan raka'o'i ba, ko wasu raka'o'i in ka karanta wani tasbihi da tahmidi ya isa ko baka yi ba, tunda yanzu kila raka'a guda ce kawai bai karanta Fatiha ba, kila yayi tasbihi ko yayi wani abu ciki, to sai ya canza wannan raka'a ko dai in yayi sujada kawai ya isa. To shine ce alal ashhar, ga magana shahararra a masaban Malikiya, in ka yi sujada ya isa. Mun gane? Amma a wasu maganguna kuma wanda ba shahararru ba a mazhabin Malikiya, ka taho da raka'ar ake so, sannan ka yi sujjada ƙabliya, shikenan. Wani abu bai ɗauke ma a karatun Fatiha, bai ɗauke maka karatun Fatiha. Wannan shine hukunci. Illa an takunu suna'iyya fa tabtulu ala qawli qadi, sai dai in ta kasance sallah ce mai raka'a biyu, kamar sallar Juma'a da sallar asuba, to kan guda ka karanta Fatiha, guda ba karanta Fatiha ba. A ita kan salloli masu raka'a biyu su dole ne sai an shiga Fatiha ta shiga cikin su dukansu, tun daga kawai guda biyu biyu ne. Saboda haka in ita ce sallah ta ɓaci. A fitawarwa Alƙadi Iyad, Alƙali Iyad, sallah ta ɓaci inda raka mai kamar sallar Juma'a ce da sallar asuba, su wannan sallah tana ɓaci, sai ka karanta musu Fatiha dukansu. Wa in taraka takbiratul ihram ibtada, idan mutum ya bar kabbara harama, to shi kan sallah ake farawa gaba ɗaya. In ka bar kabbara harama, shi kan wannan sallah ne za a canza. Mun gane? Ita ba ta da sujada, ba ta da komi. Kabbara harama tunda ita an miftahu salat, in ka bata kan dami za ka yin sallah baka buɗe sallah ba, kaga babu shi. Saboda haka ita kawai iqama za ka yi, sai ka sake wata sallah. Wannan shine ƙarshen karatunmu na yau, sai wani satin Allah mai kowa mai komi ya nuna muna, sai mu ɗora daga inda muka aje. Na'am, bari in muka kashe wannan sai mu yi tambayi. Haza wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wa sallim wa barik wa an'im wa akrim ala nabiyyina wa rasulina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa anna ma'ahum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.